Gaskiya dai ba abin da za mu ce Allah sai godiya, kuma wannan jarrabawa ce daga Ubangiji. Allah shi ya san dalilin da ya sa ya ɗauke ta. Da jama'a da 'yan uwa da dangi da abokan arziki kowa ya yi ta addu'a kan Allah bayyana ta, kuma Allah ya tona wanda suke da hannu akan wannan al'amari asiri. Allah cikin hukuncinsa Allah ya tabbatar da hakan. Mu same ta yadda muke so, mun so mu same ta a raye. To Allah da hikimarsa shi ya san dalilin da ya sa muka ganta a mace ba rai. Ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Alhamdulillah ala kulli hal. Fatan mu addu'a ma Allah ya ji kanta, Allah ya kai rahama kabarinta.
Shi wanda ake zargi da garkuwa da ita da kuma kashe ta, a mutane akwai saɓani na cewa ko shi ne mai makaranta ko kuma malamin ta ne. Yaya gaskiya alaƙar shi da Hanifa take?
Shi ne shugabar makarantar. Makarantar ta ce shi ne shugaban makarantar. Don a ranar da aka ɗauke ta washe gari bayan kwana ɗaya ma ya zo har gidana ya mun jaje yana kuka ma ya gabatar da kansa akan shi ne shugaban makarantar da Hanifa take.
Shi da kanshi.
Shi da kansa ya zo har gidana wancan ya zauna yana kuka yana mun jaje. Yana tabbatar min da cewa ci gaba da addu'a Allah zai bayyana ta. Kuma ya gabatar min da kansa akan cewa shi ne shugaban makarantar, ba wai malami ba. Kalmarsa kenan, ni ne shugaban makarantar da Hanifa take, na zo in jajanta ma abin da ya samu yarka.
To bayan nan ya sake dawowa domin bayyana muku wani bayani da ya samu ko kuma me suke yi, ƙoƙarin da suke yi?
Bai sake dawowa ba, sai dai malaman tunda mata ne kuma sun san ni na yawan zuwa makarantar bisa wata buƙata ko kuɗin makaranta ko wani abu, sun san ni, kuma uwar ma ita ke kai ta makarantar da kanta wani lokacin. So suna yawan zuwa suna jajantawa suna kuka kuma suna ta addu'o'i cewa Allah bayyana ta.
To ko hukuma ta bayyana muku wani abu dangane da makomar su waɗanda ake zargin wanda ta kama zuwa yanzu?
Ne shi shugaban DSS ya kira na options, ya zo na da ni ya ban haƙuri, ya nuna alhininsa ƙwarai da gaskiya, ya addu'a kuma ya tabbatar min da cewa za su ɗau tsatsauran mataki a kansa, hukunci zai hau kansa, ba su sassauta mar ba. Abin da ya gamu kenan ni da shi.
To dama akwai wata alaƙa ne ta kusa a tsakaninku da shi malamin da hakan ya sa kuka saka shi, kuka saka Hanifa a ciki?
Babu wata Babu wata alaka. Alaka ita ce kawai an buɗe makaranta kuma muna da kyakkyawan zato cewa makaranta ce kusa da gida, kuma makwacin makarantar ma gidan kakanninta ne, bai fi gida ɗaya ne tsakanin makarantar da gidan kakarta. Kuma kafin mu kai irin makarantar dama da ɗalibai kuma 'yan unguwa ne a makarantar, so muna da kyakkyawan zato cewa mun kai ta wajen da za a ba ta kyakkyawar kulawa. Babu wani tunanin cewa wani abu akasin tunaninmu ko wani abu zai iya faruwa a kanta.
Babu ko wani
Babu wani zargi ko wani abu.
Ta daɗe a cikin makarantar
Term ɗin ta wani shine term na uku.
A ciki.
Eh, dan da ta Islamiyya Arabiya take zalla, sai muka ce to a fara, wannan shine term ɗinta na uku.
A matsayin shi na malaminta, ba ta taɓa ambatar shi ba a cikin gida, kasancewa halayyar yara idan suka shaƙu da mutum, musamman malami a gida, suna faɗa wa iyayensu cewa?
Yawanci shi bana jin yana shiga ajinsu. Sauran malamanta mata su suke faɗa, an ci ta ce ayi kaza, ta ba mu homework, ta yi kaza, amma ba taɓa kamun labarinsa ba ko mahaifiyarta, bana jin.
To shi ta yaya ya tuntuɓe ku a lokacin da aka yi garkuwa, ya garkuwa da ita?
Ai bayan
Bayanai sun fito cewa ya nemi kuɗin fansa kuma wanda kuka biya.
Eh, gaskiya bayan ya kama ta 4 ga watan Disamba, lokacin ya tso babu wata magana daga wajensa ko wani buƙata ta neman kuɗin fansa. Sai bai fi kwana 8 ba ko 9 daga baya shine muka fara jin ganin alamu, ya yi test cewa zai nuna mana shaida cewa 'yan mu tana wajensa. Na dawo da masallaci ƙarfe wajen 7 na asuba, na ga leda a ƙofar gidana wancan. Ina buɗe leda sai na ga kayan rigar sanyin da aka sa mata da bajan hijabinta da hotonta. Kamar awa ɗaya sai ya test cewa kun ga shaida? Neman reply cewa eh, mun ga shaida, amma da Allah inda in zai yi ka sa mana muryar ta muji, saboda shine tabbacin cewa yar mu tana wajenka. Ya ce to zan sake ba ku wata shaida. Bayan kamar kwana 2 sai ya ce mu je can Kwankwasiya Village mu ƙirga pole, a test daidai ake maganan nan, in ƙirga can Zaria Road. Ya ce in ƙirga pole guda 21, in duba hagu zan ga wani kwarkwaro, in leƙa zan ga shaida. Muka yi ta kewaye, muka ajiye mota a bakin titi, muka hawa mashina, muka yi ta kewaye, da ƙyar dai muka fahimci wajen.
Muna leƙa wajen sai na ga leda, muna ɗauko leda ina buɗe sai na ga hijabinta babu baje, saboda wannan leda da ya kawo baje ne da rigar sanyi da hotonta. Sai ce kun ga shaida, kun tabbatar? Muka ce mun tabbatar, amma da Allah da hali mu je muryarta. Sai ya kashe. Sai daga baya ya sake yin cewa yana buƙatar kuɗi miliyan 6. Muka ya ce in ban bata kuɗin, ban biya shi miliyan 6 ba, in Allah da zai kashe ta. Ne ƙoƙari muka haɗa abin da na haɗa muka kai, muka ci a ina za a je, ce inda kuka ɗauko wannan hijabin nan za ku kai ku ajiye miliyan 6. To Allah da hikima su miliyan 6 ba ta samu ba, dan abin da na ɗan tara muka je aka je muka jefa a wajen. Bayan mun je mun ga 'yan sanda, suka ce mu je mu jefa ba komai, za su biyo mu a baya. To kafin ya koma, kafin su su je, ya ɗauki kuɗin ya yi tafiyarsa. Su a daren bai fi minti 20 ba sai ya sake yin test cewa mun raina mar hankali, shi da ce a sa miliyan 6, kuɗin da aka sa bai kai miliyan 6, da haka a cika mar kuɗin sa, in ba haka ba ranar Laraba shi da ba mu last time zai kashe ta. To na je na sanar da 'yan sanda, da suka ce to abin za a sake samu wani kuɗin a sa a buhu mu sake zuwa mu jefa, su za su kai ma'aikatan su kafin mu je, tunda Allah da hikimarsa bai canza waje ba, so za su iya zuwa su yi manin mutanen su a wajen. Kuma hakan aka yi, ya je yana leƙawa, mun jefa kuɗin an bar wajen su, an bar wajen su, kuma 'yan sanda suna kallon su, ya je ya leƙa zai ɗau kuɗin, suka kama shi. Da suka mar tambayoyi a ina yake, ce a Tudun Murtala yake. Me kawo ka nan? Ya zo zai wata malama da ya ɗauka aiki, zai mata interview. Da suka ɗan fara tuhumar sa, ganin sai kai shi a ofis. Muka tsaya a nan ofisin har ƙarfe 10, har wajen 11 na dare. Suka ce in dawo gida, da safe za su gaya min duk a binciken da ake. To jiya da safe suka kira ni a waya wajen 11 zuwa 12, muka koma ni da kawunta, shi Sirajo kawunta ne, yayan mahaifiyarta ne. Muka zauna a ofishin darakta ɗin ke dama da ina shiga wanda tun daga ya fara hawaye. Kan ce to.
Allah ya mata gafara. To a halin yanzu wani sako, al'umma suna ci gaba da bayyana alhininsu a bisa rasuwar Hanifa. Yarinya ce ta shiga zakatan mutane gaba ɗaya. Wani sako za ka tura ga al'umma, sauran al'ummar gari da kuma iyaye irin ka, ganin halin da abin da ya faru da Hanifa?
Na farko dai gaskiya bai wuce iyaye su yi kafa kafa da 'ya'yansu, ba zancen kai ta makaranta kawai ba, hatta zirga-zirga a cikin jama'a, iyaye su yi kafa kafa da inda yarinyar suke, a dinga kula, a dinga kula, ko mu'amala yarinya da wa take mu'amala da wa, a dinga kula. Inda shi mugu duk yadda ka kai da tsaro, sai ka shekara 10 kana tsaro, a rana ɗaya shi sai shekara 100 yana fakonka. Kuma a ci gaba da addu'a, akwai yara addu'o'i da ake yi na fita daga gida. Kuma kamar da nake faɗa, Allah ya sani, Hanifa za ta fita daga gida, wallahi al'azim sai da ta yi azkar, wallahi al'azim sai da ta yi. Tana ce, aka ce Hanifa baki addu'a fita gida ba? Ta ce wallahi mami na yi, sai ma ki ji, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Aka ce eh kin yi, kin yi Hanifa. Mami, in kin je kasuwa ki so min alawa, to madara, ki so min alawa irin babu da Harisu yake so mana, wata take sa jan harshen da za mu yi, zan yi wa yara sadaka da hannu na yau zan yi. Kalmar ta ƙarshe kenan. Ran Asabar ta fita makaranta tun ƙarfe 8 na safe, bata dawo ba sai 5:30. A galabaci tana so ta zo gida, ka zo ka kamata ka tafi da ita shekara 5.
Allah ya ji.
Allah mu tsare dokokin Allah. Wasiyar Allah ne cewa lalle kowanne mu ya ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Allah shi ya halicce ku daga ƙasa, ma'ana shi ya halicce mu, mu bayi, mu ‘'ya'yan Adamu daga ƙasa, sannan sai ɗigon mani, ma'ana asalin halittar babanmu Annabi Adam ƙasa ce, sannan sauran kuma ‘'ya'yansa daga ɗigon mani, sannan kuma sai gudan jini. Sannan Allah ya ce muka fitar da ku kuna ƙananan yara, daga nan za ku girma ku kai ƙarfinku, sannan ku zamanto tsofi, ku tsufa. A cikinku akwai wanda yake rasuwa tun kafin ya tsufa. Sannan Allah dai ya rubuta wa kowa ajalinsa sai ya kai wannan ajalin. Wani tun yana ƙarami zai rasu, wani kuma sai ya girma, wani kuma sai ya tsufa ma tukub sannan zai rasu. Allah dai yana yin wannan ne don mu hankalta mu gane akwai bambanci tsakanin wanda ya taso yau da wanda ya wuce shi da wanda ya wuce shi da kuma can wanda ya tsufa. Musulunci ya kula da harka da kuma yanayi da mataki na tsufa. Allah subhanahu ta'ala a wannan aya yana mana ishara ne ga cewa lalle dattako da tsufa wata aya ce daga cikin ayoyinsa da ya bari a cikin al'umma.
Musulunci ya ba da kula ƙwarai da gaske saboda kasancewar tsufa ko kaiwa matakin tsofewa wani mataki da na ɗabi'a da mutum bai isa ya guje masa ba idan har Allah ya ƙaddare shi ya tsawon rai a duniya. Ba wata kwaskwarimar da za ka yi, ba wani panel bitin ɗin jikinka da za ka yi ka koma baka tsufa ba matuƙar shekaru sun tura maka. In aka kawo dattijo ɗan shekara 80, ba yadda za a yi ka haɗa shi komin jin daɗinsa da ainihin walwalarsa da yadda yake shafe wannan, ya shafa wannan, ya goge wannan da hutawarsa, ka haɗa shi da yaro ɗan shekara 20 ko 25, ba zai yiwu ba. To ashe tsufa lalle wani mataki ne da ba a guje masa, kuma mataki ne da ya kamata mu kula da shi ƙwarai da gaske. Allah ya nune zuwa ga mataki na jariri, da mataki na yaranta, da mataki na balaga wanda ya ainihin haɗa samartaka, wadda Bahaushe ke ce ƙuruci dangin hauka. Sannan Allah yake bayanin cewa mataki na da ya fara na farko shine mataki na rauni, sannan wanda yake biyo baya mataki na ƙarfi, sai kuma mataki na ƙarshe matakin wani raunin da kuma furfura. Ba raunin ka aka ɗora wa mutum ba, ga rauni ga furfura, wadda furfuran nan alama ce ta tafiya ta tafi. Wani mawaƙi yana cewa ra'aitul manaya in ra'at bika shaybatan ja'alat kamar ma nibilha mutawatira. Yace ni dai na lura cewa ita mutuwa da zaran ta ganka da furfura sai ta mai da kai target ɗinta na harbi, karan bara, ta dinga an taya maka kifiyoyinta, sai ta yi sa'a wata ran ta same ka, ta auna mutuncin kabari. Allah sa mu dace. Wannan kuma ba komai ba ne, shuɗewan dare da rana ne yake shuɗewa akan mutum har akai wannan matakin. Kuma ba za ka iya tsaye da rana ta ainihin wato ta daina tafiya ba, ko ka hana dare zuwa saboda kar ka tsufa. Annabi Zakariya alaihi salam ya koka, ya ainihin wato ya kai kokon baransa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya tsufa yana buƙatar haihuwa. Yace rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Annabi Zakariya yana ta roƙon Allah ya bashi ɗa saboda ya tsufa, kashi yayi rauni, sannan ga furfura ta cinye kai gaba ɗaya, ko ina ya game da ainihin da furfura a kansa. Yace rabbi ya Allah, ban kasance taɓaɓɓe ba game da roƙonka, na san zaka bani ɗan da nake nema don ya taimake ni. Annabi Zakariya annabin Allah ne, in Allah ya ga dama ba zai tsufa ba, ko kuma sai ya tsufa da ƙarfinsa zai iya komai, ɗan shekara abin da ɗan shekara 17, 18, 20 zai yi, zai iya yi. Amma ina, annabawa ma ba su tsira a wannan tsufa ba, kuma suna kokawa suna neman mai taimaka musu. To Allah subhanahu ta'ala ya ce akwai tsufar da ake kiranta ardalul umur, shine ƙarshen tsufa kenan. Mutum ya koma baya gane kowa, baya gane komai, bai iya wa kansa komai. Irin wannan tsufa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya tsare shi daga irin wannan tsufa. Ka zama tsoho tukub tukub, magana ma in kai magana ba a gane me kake cewa, kai in ƴaƴanka ma sun zo ba ka iya gane su saboda tsaba tsufa. Komai a jikinka kake yi, abinci sai an baka a baki saboda ƙarfi ya ƙare. Irin wannan tsufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in da yayi, da ya ce ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga rowa, kar ka sa an zama marowaci. Manzon Allah ba marowaci ba ne, mai kyauta ne. Ya Allah ina roƙonka ka kare.